Tirƙashi, 'yan ta'adda dai sun sake kai sabon sumame a cikin garin Sabon Birni, wato dai yankin Gobir, inda aka kashe Mai Martaba Sarkin Gobir, yadda suka kwashe mutane kimanin guda 150. Sai kuma yanayin yadda za mu kawo muku yadda aka yi wa Sarkin Gobir ɗin kisan gilla, wanda aka azabtar da shi aka kashe shi ba tare da sun yi asarar alburushi ba a yadda suka ce, wanda suka ce sun azabtar da shi ne ƙwarai da gaske tare da tashin da ciwukansa da yake da su yake fama da su da suka yi ya kawo ƙarshen rayuwarsa, tare da hawan jini da ɗan waɗansu cututtuka waɗanda suke damunsa. Da yanayin yadda kuma 'yan ta'addan suka fito suka sake magana a yanzu, suka furta ba su babu sulhu da gwamnatin Najeriya, wanda kuma ake ƙara kira da Tinubu a yanzu da ya duba halin da al'umma suke ciki, wanda har aka fara mai kashedi, abin ya bar iya ƙasa Najeriya ya kai har sauran ƙasashe waɗanda suke da wuƙa da nama wajen yi wa ƙasar Najeriya magana akan cewa ta dawo kan tafarkin gaskiya akan irin al'amuran da take aikatawa na yau da kullum. Lallai babu shakka wannan rigima ta zama kala-kala a cikin ƙasa Najeriya, sai dai kuma ga dai abubuwan da duk suke faruwa ɗin. To amma kafin dai mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, ku fara biyo mu da subscribe haɗe da danna mana ƙararrawar sanarwa. Jakadiyar Arewa TV, wannan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu na yau da kullum. Hakika yau ɗin nan 'yan ta'adda sun sake shiga Sabon Birni, sun je sun sake ɗiban mutane kimanin guda 150, yayin da suka kwashe su suka bi da su ta hanyoyi irin waɗanda suke na azabtarwa, kamar yadda suka mai martaba Sarkin Gobir, wanda suke ganin cewa za su iya kashe kowa a ciki, duba da bayan sun ɗauke su wata magana ta bayyana ta wani ɗan ta'adda wanda yake bayyana wa duniya cewa shi fa lallai bai yarda da ai sulhu ba, yana da mata, yana da 'ya'ya, su duka suna daji. A yanzu baya sa ran ko tsammanin cewa zai iya shigowa gari ya wani abu. Haka zalika shi idan dai har kaga ya shigo cikin gari, to fa lallai babu shakka sai dai in gawarsa ta shigo gari, amma muddin yana raye sai ya kawo ƙarshen dukkanin waɗansu mutane waɗanda suke ba mazauna daji ba. Wannan alwashi da shi kansa ɗan kidnapping ɗin ya yi, ɗan ta'addan, lallai babu shakka ya firgita mutane, duba da yanayin yadda ya nuna cewa babu sulhu tsakaninsa da al'ummar ƙasa Najeriya waɗanda suke mazauna cikin gari. Sai ya nuna kamar da iya mazauna cikin garin yake gabarsa, ba mazauna daji ba. Hakika faruwar wannan bayani nasa da ya fita ya sa gwiwar mutane da dama a ƙasar Najeriya sun sanyi, ta yadda aka lura da cewa dukkanin 'yan ta'addan da suke a cikin ƙasar Najeriya suna jin tsoron gwamnati, to amma kuma ba hakan ba ne, wanda yanzu haka al'umma suka gano cewa gwamnatin ita kanta ita ce wacce take taimakawa 'yan ta'addan har suke fitowa suna ɗaukar alwashi. Ba komai ne ya sa aka ce gwamnati ita ce take taimakawa 'yan ta'adda ba sai bayan fitar bayyanar wani sabon bidiyo na tsohon ministan sadarwa na ƙasa Najeriya Ali Isa Pantami, wanda yake waɗansu maganganu haɗe da tona asirin ƙasa Najeriya a dangane da al'amuran da suka shafi harkar tsaro ta ɓangaren ita kanta sadarwa, wanda ya ce za a iya yin tracking da dukkanin wani layi da ake amfani da shi na ɗan ta'adda. Za a bibiye shi ta ɓangaren kunna data ko kuma dai za a bibiye shi ta ɓangaren kira. Ko ta ina za a iya bibiyar ɗan ta'adda, kuma za a je a kama shi duk inda yake, sai dai idan ba a yi niyya ba. Ya ce kuma dukkanin wani shugaba wanda ya san yana da wani mulki ko kuma wata kujera ko mukami, daga lokacin da ya hau kujerar tasa ne zai fara ganin waɗanda suke so su ga kuskurensa. Haka zalika zai fara ganin an fara ƙalubalantarsa haɗe da kawo mai waɗansu abubuwa waɗanda suke ba daidai ba kuma ake so ya bi. Waɗannan maganganu guda biyu da Isa Ali Pantami sun tabbatar da cewa a lokacin da gwamnatin Baba Buhari, ma'ana dai tsohuwar gwamnatin Baba Buhari da ta wuce, da aka mai minista na sadarwa, to fa lalle babu shakka a wannan lokacin da ake ganin ya hau ya shiru, ya kasance kenan akwai wani babban dalili, kamar yadda ya bayyana da cewa sai kana kan wata kujera kake gane masoyanka da maƙiyanka, yanda kuma ƙalubale zai fara fuskantar ka. At least dai za mu iya cewa shi kansa Pantamin watakila an mai barazana da rayuwarsa, shi yasa da ya shiga gwamnatin bai iya cewa komai bai daina wa'azi na faɗan gaskiya wa gwamnati, ya yi shiru. Amma kuma a wannan lokacin da bai da wani makami a cikin gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ya fito yana faɗan gaskiya. Hakika dai al'umma da dama sun zagi Pantami akan wannan faɗan gaskiya da yake ya sani, kuma a lokacin da yake a shi kansa akan wannan mukami, me yasa bai amfani da damar tasa wajen binciko 'yan ta'addan batun da tun da akwai su? Waɗansu kuma suna ganin cewa lallai shi ma akwai tilastawa da aka mai a lokacin gwamnatin tasa.
Ma'ana dai a lokacin gwamnatin Baba Buharin da ya ɗora shi akan wannan mukami, sai a yanzu kuma da ba shi da mukamin yake bayyanawa. Idan akwai mai zumma da zai iya yi to sai ya yi, shi dai ya gama zummar bayyanawarsa. Mutane da dama haka suka fassara maganar Pantamin, yadda wasu suke sa mai albarka, wasu kuma suke ci gaba da zaginsa. Lalle babu shakka wannan lamari ne wanda yake ya zama abin da ya taɓarɓare a cikin ƙasa Najeriya. Ko idan ma kuka kalli yanayin yadda aka kashe shi kansa mai martaba Sarkin Gobir, za ku ga kisa ne irin na wulakanci, kisa ne irin na mara gata, kisa ne irin na mara galihu a matsayinsa na sarki guda mai cikakken iko, wanda aka yi bincike aka gano sarki ne ɗan tsatson sarakai, wanda kuma yake da babbar alaƙa da ita kanta babban masarautar ƙasar Nijar, wanda hakan ya jawo silar zama adali, haka zalika fasihi, haka zalika haziki a cikin sarakuna, wanda ake ganin ana alfahari da shi kansa mai martaba marigayin Sarkin Gobir, wanda an azabtar da shi an kuma shayar da shi baƙar wuya, yayin da suka samu sarƙa su 'yan ta'addan irin ta keke ta kaca suka ɗaɗɗaure wa mai martaba sun marigayi Sarkin Gobir ɗin ƙafa, sannan suka samu suka dinga azabtar da shi da uba-uban duka suna faffasa mai jiki. Haka zalika suka ajiye shi wajen da sanyi yake, sanyinsa ya tashi, haka zalika hawan jini da damuwa suka tashi a jikinsa, wanda kuma gashi tsoho jiki na girma, wanda da wannan irin azabtarwa da duka da suke masa, kowa da yake Najeriya ya ga irin yadda bidiyon da suke jibgarsa kuma jini na zuba, da hotunan da suke jibgarsa jini na zuba. Kowa ya riga ya san irin abubuwan da suka faru a cikin ƙasar ta Najeriya na azabtarwar da suka yi masa. Sai dai kuma a wannan lokacin gwamnati ta kasa taimakonsa, duk da cewa ya buƙaci taimakon a wannan lokacin duba da irin halin da yake ciki. A wannan lokacin babu wani wanda ya kalle shi da idon basira ko kuma fuskar taimako. Aka ci gaba da jibgar shi ana azabtar da shi har na tsayin satuka, wanda daga bisani ya ce gagarin kuna. Ba komai ne 'yan ta'addan suka yi mai wani cewa bari su shaƙe shi ko kuma su murɗe mai wuya ko kuma su sa bindiga su harbe shi ba. Azabtarwa izaya ita kaɗai ce ta kashe mai martaba Sarkin Gobir ɗin, wanda ake ganin rashin imani ga baki ɗaya ta'allaka da wannan kisa da aka yi wa Sarkin Gobir ɗin. Wannan lamari lamari ne irin wanda ya kamata a ce ya ba wa mutane mamaki, haka zalika ya ba wa al'ummar musulmi tausayi. Duba da kisan wulakancin da suka yi mai martaba Sarkin Gobir ɗin, ko kare ba za a yi mai irin wannan kisan da suka yi mai ba. Sun mai kisa irin wanda ba a so a gani kuma ba a so a ji labari. Lalle babu shakka wannan lamarin abin da yake faruwa a ƙasa Najeriya yana da kyau a ce shugabanni sun kula, sun yi taka tsantsan da cewa duk lokacin fa da ran talaka ya gama ɓaci ya gano da cewa shi matacce ne ba rayayye ba a ƙasa Najeriya, to fa lalle babu shakka zai gwammace ya mutuwar gasken wacce take zai iya samun gata a matsayinsa na wanda ya yi jihadi, zai iya samun gata na samun rahama ranar gobe kiyama. Wannan ita ce gaskiyar magana kuma shawara ga shugabannin Najeriya da su fito su yi adalci ga su kansu al'ummar ƙasa Najeriya. In kuma ba haka ba, an ce duk uwar da duk ɗan da ya hana mahaifiyarsa bacci ce ba za ta yi ba, to fa lallai babu shakka shi ma fa bai garaci ya baccin ba, saboda zai ci gaba da kokawa ne, ita ma kuma za ta ci gaba da tashi. Daga lokacin da ya so ta yi bacci zai yi bacci, ita ma kuma ta yi bacci. To a daidai wannan lokaci 'yan Najeriya saura kaɗan su zama cinnaka baka san na gida ba a wajen shugabanni. Amma dai Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ci gaba da shige mana gaba. To masu mu na yau da kullum, duka duka wannan kenan shine rahoton da muke ɗauke da shi a yau, a dangane da irin zaluncin da ake yi a ƙasa Najeriya da kuma ta'addanci da ake haifarwa a cikin ƙasar ta Najeriya. Sai ku ci gaba da biyo mu da comment da liking. Jakadiyar Arewa TV, wanne yakan ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kawo muku labaran.